Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci dai, game da kasi ne ya dan kwana biyu ma ban ka bayanai ba a wannan shafi a daidai wannan lokaci, ko da an ka kalle ni ka san a gaje nake, ba ma sai na maka bayani ba. Abubuwa ne sun sha gaba na, in na dawo gida da daddare ma bana je zan iya komai. Shi yasa kawai sai in nemi waje in kwanta. Kuma da yanke yanzu ma ba kasuwar musanyar 'yan wasa ake ba, ba wasanni ake murzawa ba, ba ma kowa ba ne ya damu. Amma fa abubuwa suna faruwa a filin wasa na Old Trafford, Manchester United, magana ta gaskiya. A wasannin ƙasashen ma abubuwa suna nan suna tafiya. Kamar yadda ka sani, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya, ƙungiya ta kenan, ta samu nasarar casa Sao Tome and Principe da ci 6-0 a shirye-shirye da muke ci gaba na tunkarin gasar cin kofin nahiyar Afirka da zai gudana a farkon shekara mai zuwa. Ai bisa ga dukkan alamu kan mun shirya don tunkarin wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka gaskiya, da ma wasanni da za su tauna neman tikitin shiga gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya na shekara ta 2026. Duka mun shirya tunkarin waɗannan wasanni, dan babu wani abin da ya rage a halin yanzu face ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya ta faranta magoya bayan tare, duk da akwai ƙorafe-ƙorafe da suke fitowa na irin jerin 'yan wasa da ake ɗiba, kama daga jerin 'yan wasa wanda mafi akasarinsu daga yankin kudancin Najeriya suka fito, da dai sauran ƙorafe-ƙorafe daga sassa daban-daban dangane da ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya. Amma wani lokaci sai an rufe ido, an manta da waɗannan abubuwan, an dukufa ka'in da nayin, an goyi bayan ƙungiyar kafin kuma a ci riba a samu abin da ake so, magana ta gaskiya. Amma Super Eagles ta Najeriya, Victor Osimhen yana taka rawar gani, jerin 'yan wasan ƙungiyar kama daga ɗan wasa Kelechi Iheanacho, wanda shi ma nuna iyakar iyawansa a wannan kara da Najeriya ta da Sao Tome and Principe, saboda yanayin filin wasa. Jerin 'yan wasan da suka murza wannan leda a wannan kara ba su fuskanci wani gwagwarmaya ba, tun da yanzu an sauya filin wasa da ƙungiyar ta Super Eagles take taka leda, an maida ta wato jihar Uyo a daidai wannan lokaci a filin wasa na Godswill Akpabio da ke can jihar Uyo. A nan ƙungiyar take fafata wasa, sabanin wato filin wasa na Moshood Abiola da ke babban birnin tarayya Abuja. Za dai mu jira mu ga yanayin al'amuran ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya, wanda duk da na san ba mutane da yawa ba ne suke goyon bayan wannan ƙungiya, ko da mutanen da suke Najeriya ne ma, saboda yanayin kabilanci da abubuwa da dama wanda suke korafe-korafe a kai. Amma kamar da faɗa, wani lokaci sai an rufe ido an manta da wannan abubuwan, an kuma goyi bayan ƙungiyar ta ƙasa, ba a tsaya ana wani kon gaba kon baya ba gaskiya. A daidai wannan lokaci mu tsallake Super Eagles ta Najeriya mu dubi sauran bayanai da muke da shi. Muna da bayanai daga Chelsea, akwai bayanai daga Real Madrid, har ma da Manchester United, inda a nan fa ake ba ta kashi musanyar wuta kamar da ka sani tsakanin Jadon Sancho da Erik ten Hag, da kuma abin da ke faruwa dangane da Anthony, wanda tuni ya tabbata cewar dan wasan Manchester United ta cire shi a cikin tawaga, kuma an bayyana cewar dan wasan ya ɗauki hutu na wani ɗan lokaci wanda yake tunanin sai an shawo kan al'amura kafin ya da ci gaba da murzale da ƙungiyar ta Manchester United. To mu faro daga ƙungiyar ta Manchester United mu tunda akwai bayanai da dama. Na ga wani dan Manchester United a shafin comment yana korafi wai abubuwa suna faruwa a Manchester United bana nan. Ni ma abubuwa suna faruwa a rayuwa na ne in ga maka. Ni ma ina can ina ta buga buga na sai hankali. To a Manchester United din, kamar yadda na faro bayani, dan wasan Anthony, wanda a daidai wannan lokaci dai ana tafiyar da bayanai ne kawai a shafukan sada zumunta bayan ƙungiyar ƙwallon fita Manchester United ta tabbatar da cewar dan wasan ba zai da cikin tawagar ƙungiyar ba, kamar yadda ƙasar Brazil ta tabbatar da cewar dan wasan ba zai murza wasanni wa ƙungiyar ba a wasannin ƙasashe da ake fafata a halin yanzu. Manchester United ta bayyana cewar an ba dan wasa Anthony hutu dan ganin ya shawo kan al'amura, ya kuma fuskanci abubuwan da suke don ya dawo cikin matakin da ya dace don ya ci gaba da murzali da tsakanin wato ci gaba da murzali da ƙungiyar ta Manchester United. Bayani kamar yadda kaji, tsakanin 'yan mata guda uku ne da shi Anthony ake wannan gwagwarmaya. Kuma a baya bayan nan mun ga bayanai da aka fito da su wanda Anthony ya wallafa wasu bayanai da suka tattauna tsakaninsa da ɗaya daga cikin waɗannan mata, wanda ya ƙara warware abubuwa na cewa shi fa mutum ne mai gaskiya. Kazalika daga bisani mun ga bayanai da suka ƙara fitowa a yammacin Litinin ɗin nan na cewar ga bayanai da ɗan wasa Anthony ya fidda, ko in ce ɗaya daga cikin 'yan matan suka fito da shi, wanda Anthony ya wallafa wannan bayanai kuma duk a shafinsa na Instagram, na irin bayanai da suka yi tsakanin su a daidai wannan lokaci, inda ɗaya daga cikin su take bayyana cewar ba za ta ci zarafin ɗan wasan ba saboda shi mai gaskiya ne. To ka da ji bayanin yadda yake. Abubuwan da kawai ana ƙara tafiya ne, abubuwan suna ƙara buɗewa, muna ƙara ganin su, ba mu san kuma gobe mai zai fito ba, dan kowane ɗaya daga cikin su tana da nata bayanin. Akwai matakin da aka yi ma ɗaya daga cikin su aka bayyana cewa ta tabbatar Anthony 'yan mata uku ne suke tare da shi a cikin mota guda, suna bayan wannan mota za su tafi su je su sharholiyansu na rayuwa, sai faɗa ya tashi tsakaninsu, Sai suka mayar da hankalinsu wajen ganin sun daki ɗaya daga cikin waɗannan 'yan mata, shi kuma Anthony sai ya tare ta. To a nan ne ake tunanin kamar shi ma ya ba da wani gudumawa a wannan tashin hankali wanda ya ci zarafin wannan yarinya. To ka dai ji bayanin yadda ke kullum dai, kamar yadda na ga maka, ana tafiya ne kawai bayanan suna ƙara fitowa, wanda a ƙarshe gashi kamar a yadda muke a matakin yanzu za a iya wanke Anthony zuwa wani lokaci, amma ba mu san me kuma zai fito gobe ba, tunda 'yan matan kowa da nata, wata tace ya ci zarafinta, wata tace ya wulaka, duk dai haka bayanin yake, duk haka bayanin yake gabaki da al'amarin nasu sai su. Ka san wani lokaci idan mutum ya fito daga yankin da akwai talauci sosai, ya samu kuɗi kuma ba shi da wato bai iya saukar da kansa ya tafiyar da rayuwarsa yadda ya kamata ba, to fa dole a samu irin waɗannan matsaloli. Idan mutum ba shi da wannan biyayya da kuma sanin darajar kansa, dole ne ya dinga irin wannan aikata irin waɗannan ayyukan asha, saboda yana ganin kuɗi barkatai ba karewa za su yi ba. Kuma ɗan wasa da yake murzale da irin Manchester United yana karɓan fan aljihunsa kusan 150,000, ai ka san da yawa, sai inda ƙarfinsa kawai ya ƙare, kuma duk mako sai inda ƙarfinsa, saboda suna da kuɗin. Kuɗi kan ba matsala ba ne a wajen ɗan ƙwallo, musamman na wannan zamanin. Tsane mu jira mu ga al'amarin Anthony yadda zai kasance a filin wasa na Old Trafford Manchester United. Kazalika Jadon Sancho shi ma dai an bayyana cewa a ranar Litinin ɗin nan akwai tattaunawa da ya kamata ya gudana tsakaninsa da mai horaswa Erik ten Hag, wanda har yanzu ba mu ji wani bayani daga bakin ƙungiyar ta Manchester United ko kuma Jadon Sancho kuma sassan bayanai da suka fito dangane da wannan tattaunawa da yake shirin gudana tsakanin Erik ten Hag da Jadon Sancho. Amma kasan abin da ya bani mamaki shine ko har yanzu Jadon Sancho bai cire wannan bayani da ya na ƙaryata bayanin da Erik ten Hag a shafinsa na Twitter ba. Har yanzu wannan hoton yana nan. Kuma Manchester United tana sane da al'amarin, bata tilasta wa dan wasan ya je ya goge wannan bayani da ya fidda ba. Kuma ana nan ana kallon sa, sama da mutum miliyan 61 suka zauna suka kalli wannan hoto na bayanin da shi Jadon Sancho na ƙaryata mai horas da shi, wanda ya fito ya bayani dangane da abubuwan da suke faruwa a ƙungiyar. Al'amuran Manchester United su ma babu wani tasiri, al'amarin su sai su kawai. Da a wata babban ƙungiya ne da tuni an tilasta wa dan wasan ya goge wannan hoton. Kuma idan Sancho da ci gaba da murzale da a Manchester United, yanzu bayanin da zaka gani shine to sauran 'yan wasan ya za su kenan. Yanzu kawai daga wani ya tafka laifi shi kenan sai a ce za a hukunta shi. In ya kalli mai horaswa yake to mai kai wa Sancho? An kori Cristiano Ronaldo saboda irin waɗannan bayanai da shi ma ya fita yi. David De Gea shi ma akwai irin waɗannan takun saƙa da ya faru tsakaninsa da Erik ten Hag, wanda a ƙarshe gashi yanzu ba De Gea a Manchester United. Amma Jadon Sancho ko dan ɗan ƙasar Ingila ne ba mu sani ba. Gashi dai da alama zai ci gaba da kasancewa ƙungiyar, wanda kamar yadda Fabrizio Romano ya faɗa, duk da cewar ƙungiyar ta Manchester United tana da sha'awar cefanar da shi a kasuwar 'yan wasa da ta gabata, amma hakan bai samu ba sakamakon wasu bayanai da suka fito suka yi ta kawowa dangane da al'amarin. Chelsea ta yi yunkuri amma hakarta bata cimma ruwa ba dangane da ɗaukan Jadon Sancho, saboda a lokacin ta riga ta mayar da hankalinta ga cefano dan wasa Cole Palmer na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. To ka dai ji bayanin yadda yake dangane da Sancho. Za mu jira dai mu ji dakon bayani dangane da mai horaswa Erik ten Hag tsakaninsa da Jadon Sancho, wanda tuni bayanan da suka fito suka tabbatar da cewa ƙungiyar ta Manchester United ta fara mayar da hankalinta ne ga cefano dan wasa Anwar Hegazi, tsohon dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa, wanda ake ganin cewa zai zo tallafa ƙungiyar a ɓangaren wato gefe ta gaba kenan. Dan wasa Jadon Sancho kamar da ka sani babu tabbas kan makomarsa, ga Anthony wanda a halin yanzu an bayyana cewa ya riga da ya fice daga ƙungiyar. Hegazi shi kuma dan wasa ne wanda dan asalin ƙasar Netherlands ne, ba shi da ƙungiya a halin yanzu, shi yasa ake ganin ai akwai sauran lokaci United na iya cefano shi dan ganin ta cike wannan gurbi da kuma gibin da Anthony da Sancho suke shirin bari a cikin togar ƙungiyar ta Manchester United. Za dai mu jira mu ga al'amarin Manchester United yadda zai kasance dangane da waɗannan jerin 'yan wasa da muka lissafo a daidai wannan gabar. Tunda mun gama da Manchester United, mu dangana Chelsea. Jerin 'yan wasa a Chelsea da dama sun tafi rauni, 'yan wasa da yawa ake lissafi. Manya-manya daga cikinsu akwai Romeo Lavia wanda ƙungiyar ta Chelsea ta ci daga Southampton a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata. Dama ni fa wannan Romeo Lavia ina da matsalar al'amarin rauni da shi. Ko lokacin da aka yi ta bayanan cewa Liverpool tana buƙatar sa, Manchester United tana so, Arsenal tana so, ni damuwa na shine idan ka dubi tarihin sa na yanayin raunuka da ya samu, dole wannan ya kashe maka gwiwa. Dama ina da wannan matsalar da shi. To gashi a Chelsea har yanzu ma bai ma murza wani wasa na a zo a gani ba.
Gashi yana ta fama da rauni, wanda an bayyana cewar ɗan wasan ka iya shafe makonni 6 yana jinya kafin ya dawo, kuma ya dawo fagen atisaye ya shirya tunkarar wasanni wa ƙungiyar ta Chelsea. Ba shi kaɗai ba, akwai Christopher Nkunku kamar da ka sani, akwai Benoit Badiashile na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea shi ma kamar da ka sani, akwai ɗan wasa Wesley Fofana, shi ma sabon ɗan wasan Chelsea wanda bai murza ko wasanni 10 ba ƙungiyar, akwai Carney Chukwuemeka, ɗan wasan ƙungiyar ta Chelsea shi ma, wanda dukansu halin yanzu suna fama da jinya, kuma sun bar mai horin su Pochettino da gumin goshi. Duk da cewa Reece James ana tunanin daga zaran an fara an kammala fafata wasannin ƙasashe zai dawo ci gaba da murza leda wa Chelsea, amma bayanin da ke fitowa shine waɗannan jerin 'yan wasa babban kuma bayani ga ƙungiyar ta Chelsea, ko shakka babu. Shi yasa a kodayaushe nake ƙara ba da tabbacin cewa Pochettino yana buƙatar lokaci, ko don raunin waɗannan 'yan wasa ma dole a tausaya masa, a ɗan ɗaga masa kafa. Ga Ben Chilwell shi ma yana nan yana jinya, wanda Ben Chilwell da ɗan wasa Reece James su ne jerin 'yan wasa guda biyu wanda a zamanin Thomas Tuchel suka yi ta fama da rauni, kuma su ne jerin 'yan wasan da kaɗai suka iya cike gurbin gefe da gefe biyu da uku a ƙungiyar ta Chelsea. Magana ta gaskiya, dole ne sai Tuchel, sai wato Pochettino ya samu waɗannan tawagan 'yan wasa gabaki ɗaya a ciki kafin ya cimma abin da yake son cimma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea gaskiya. Dan irin su Mudryk ɗin nan, wanda shi ma wasu rahotanni sun bayyana cewa yana cikin jerin 'yan wasa da suke jinya, kama ga daga ɗan wasa Raheem Sterling da Nicolas Jackson, su kaɗai ba za su iya ba. Enzo Fernandez shi ma yana nan a tsakiyar fili, amma dole ne sai an samu mai horison ya samu jerin 'yan wasa cikakku da yake buƙata, wanda yake tunanin za su tallafa ƙungiyar kafin ya cimma abin da yake son cimma a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Magana ta gaskiya, za mu jira mu ga al'amarin ƙungiyar ta Chelsea yadda zai kasance. Tunda ana wasannin ƙasashe, mu dubi wasu bayanai da ke fitowa mana daga wasannin ƙasashen a daidai wannan lokaci. Bayanai ne da suka fito sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus ta sallami mai horaswa Hansi Dieter Flick. Hansi Flick da ya rasa aikinsa sakamakon rashin taka rawar gani da ƙasar Jamus take yi. Hansi Flick a wasanni 25 da ya horas da ƙasar Jamus, a wasanni 25 da ya horas da ƙasar Jamus, ya samu nasarar lashe wasanni 12 ne kacal. Kaga wannan ma kaɗai ya baka tabbacin cewar dama mai horaswan ya kamata ya tattara kayansa ya ba da wuri. Magana ta gaskiya shine Hansi Flick wannan shekarar da Bayern Munich ta taka rawar gani, ta doke kungiyoyi, ta lashe gasar cin kofin zakaru, ta casa Barcelona, duka wannan ya ci ribansa ne sakamakon cutar corona da ta zo ta ka annoba a kowace ƙungiya. A lokacin Bayern Munich ta fi kowa murza wasanni tun da an riga dawowa gasar Bundesliga kafin kowane gasa. Shi yasa ƙungiyar ta taka wuyan duk wanda ta gani a hanya, amma ba wai dan Flick ya kai matakin da ake tunanin ya kai har a ɗauki babban aiki kamar na ƙasar Jamus a danka masa ba. Gashi da yanzu kurin kus ta faru ta kare. Kazalika mai horaswa Julian Nagelsmann, tsohon mai horas da 'yan wasan Bayern, shine ake tunanin zai karɓi aikin horas da ƙungiyar ta ƙasar Jamus a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga yadda wannan bayani zai kasance dangane da wato mai horaswa Julian Nagelsmann a daidai wannan lokaci da bayanai ke ci gaba da kai kawo dangane da makomarsa a daidai wannan lokaci. Kazalika ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, kafin mu dangana Real Madrid, bayanan da suka fito sun tabbatar da cewa sallaman dan wasa Sergio Ramos, Neymar da kuma Messi a cikin togar ƙungiyar ta Paris Saint-Germain shine tabbatar da cewar ƙungiyar ta Paris ta samu daman cefanar da ko ta samu daman cefano 'yan wasa har na euro miliyan 300 a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata. Wannan ficewa na 'yan wasan shine buɗe mata wannan gibi, kuma ba tare da ta karya dokan wato financial fair play ba a turance, na yanayin albashi da za ta biya 'yan wasa da kuma kuɗaɗen da ya kamata a ce ta kashe saboda ficewar waɗannan 'yan wasa. PSG ta ce fa ne a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata, kuma kamar yadda bayanan suka tabbatar, sallamar da Ramos da Neymar da kuma Messi shine ba su dama na ganin sun yi wannan cefane, duk da cewar Kylian Mbappe yana cikin togar ƙungiyar ta Paris Saint-Germain. A birnin Madrid, bayanan da suke fitowa sun tabbatar da cewa Real Madrid tana da wani shirin ta na musamman na ganin idan har bata samu Kylian Mbappe daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ba, to fa tabbas dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City Julian Alvarez shine dan wasan da ƙungiyar ta Real Madrid za ta mayar da hankali akai dan ganin ta ce fano shi ya zo ya mai gurbin Kylian Mbappe a cikin shirye-shiryen ƙungiyar ta PSG. To kaji shirin da mai shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Florentino Perez yake da shi dangane da Kylian Mbappe. Ai da na ɗauka Kylian Mbappe ne kawai, tunda shine dan wasan da suka nace masa. An yi su ɗauki wani ɗan wasa ma sun ƙi su Kylian Mbappe. Ko dai Madrid ɗin yanzu ta fara hankali ne. Abubuwa sun sauya, shi yasa take tunanin cewa watakila Julian Alvarez na iya zuwa ya ba da ma abin da shi Kylian Mbappe bai bayar ba, saboda ɗan wasa Julian Alvarez shi ma yana da nasa iyakar iyawa. Idan ka kalli gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya, Wannan ɗan wasan ya ba da guduma na musamman a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya, ya tallafa wa Real Madrid, ya tallafa a ƙasar Argentina, magana ta gaskiya, wajen cimma nasarar lashe gasar, wajen cimma burinta na kai bantanta a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Ya dawo tallafa Manchester City. Kuma abin da yake burge ni da shi shine shi fa yana da kazar-kazar kuma yana da san amfani da ƙwallo. Ba wai kamar Haaland ba ne zai je jira ƙwallo a cikin akwatin yadi ne 18, a'a, fitowa yake a buga ta da shi kuma a ƙarshe ya je kai saƙon yadda ya kamata. A kakar da ta gabata fa ɗan benci ne shi, amma ya zira sama da ƙwallaye 15 wa Manchester City. A wannan bayani ne mai kyau dangane da kowane ɗan wasa ne. Madrid ta ga abin da Alvarez yake ɗauke da shi, shi yasa take dakonsa. Kuma ina ganin idan har Pep bai fito da hanyar da zai ba da isasshen lokacin murzare da Alvarez ba, gaskiya City ta shafa kanta ruwa. Idan har Madrid ta kawo kora ɗan wasan ka iya tattara kayansa, tunda ma riga lashe kuma ya Manchester City ka. Community Shield ne kawai bai ci ba sai gasar Carabao shikenan. Amma ya ci gasar Premier, zakaru duka ya lashe, gasar cin kofin zakaru ya ci, gasar cin kofin FA na ƙasar Ingila, gasar kofin duniya, Super Cup duka ya ci komai fa. Community Shield ɗin nan ne kawai sai Carabao abin da bashi da shi. Kuma wanda idan ya kasance a City ma wannan kakar na iya cinye su gaba ɗaya. To idan kuma Madrid ta zo ta daki kofarsa dole ya buɗe. Ni na gaya maka wannan, kada Kylian Mbappe je Madrid ɗin ka gani kuma su tafi neman ɗan wasa Alvarez. City dole ne kawai za ta zuba kuɗi ka, amma a ƙarshe za su sallamar bayan da suka iya. A daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.